Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake, gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar wanka.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altir Masakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yau Ranar Wanka zai tattauna akan wata matsala da muke ganin ta ƙi ci ta ƙi kuma canyewa. Yau za mu tattauna ne akan matsalar yajin aiki a wato tsakanin malaman jami'o'in Najeriya. Za mu tattauna mu ga kuma yadda wannan abi zai iya ci ko kuma zai kawo matsala ga ci gaban arewacin Najeriya. Yau muna tare da bakuncin Dr. Abubakar Sabo, wanda Dr. Abubakar Sabo shine shugaban wannan ƙungiya ta jami'o'i, a malaman jami'o'i reshen Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Dokta, muna maka barkar zuwa a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyin cibi.
Barka ka dai, sannu da zuwa.
To, Dokta, kamar yadda na ce da farko, yau muna son mu tattauna akan wannan matsala da ta ƙi ci ta ƙi canyewa. Na ce ta ƙi ci ta ƙi canyewa saboda na san kamar bara ne wannan abu ya faru, kuma mun ma tattauna da shugabannin jami'o'i a wannan ƙungiya ta malaman jami'o'i a Kano ma muka je muka yi wannan shiri, inda muka tattauna, muka diba matsalolin. Daga baya dai ko kuma kuka jaye aiki. Kuma gashi kawai ana cikin wani rudani na yajin aikin wato ma'aikata a cikin Najeriya, sai mun ji kawai ku hakun ware naku. Wai dokta, abin da muke son mu sani, me ya zahi?
To, abubuwa da yawa suka faru wanda shi yajin aikin nan da ka gani mun ɗauke shi a matsayin makami ne wanda zai kasance na ƙarshe na tsakanin hulɗarmu da ita gwamnati. A duk lokacin da ka ji gwamnatin, ka ji ƙungiyarmu ta shiga yajin aiki, to ta shiga ne a bisa ga saɓa alƙawali da an kai mata. Wannan yajin aiki da muka shiga yanzu, ina mai tabbatar maka ya samo asali tun shekara ta 1992.
92?
92. Muka yi rubuce-rubuce, muka sa hannu akan hanyoyin da za a bi a magance matsalolin jami'o'in Najeriya. Wannan yarjejeniya da muka yi, muka sa hannu, aka aminta ga abubuwan da za a yi. Gwamnati ba ta cika alƙawarinta ba. Ya tashi ya koma shekara ta 1995. Ya tashi koma kuma shekara ta 1997. Ya koma shekara ta 2000. Ya dawo shekara ta 2003. Ana ta sake yarjejeniya. Har ya dawo shekara ta 2007. Sai shekara ta 2009. Sannan lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua ya aminta gwamnati ta samu yarjejeniyar da muka yi hannu da zumma cewa za a fara aiwatar da waɗannan matsalolin, aiwatar da shawo kan matsalolin da ke addabar jami'o'inmu a shekara ta 2010. Shekara ta 2010 ba a cika wannan alƙawari ba. Mun tafi yajin aiki shekara ta 2012 domin mu jawo hankalin al'umma da cewa alƙawullan da aka yi domin taimaka ma jami'o'in Najeriya su tashi su zama ɗaya daga cikin manya-manyan jami'o'in da duniya ta san da su. To wannan alƙawali ba a cika shi ba. Muka dawo shekara ta 2013, aka yi wani abin da aka ce ma Need Assessment Intervention Program. Muka fahimci cewa yanzu abin da jami'o'in Najeriya ke buƙata kusan jami'a 100 da wani abu. Kama jami'o'in gwamnatin tarayya ko kuma jami'o'in na jihohi, suna buƙatar kuɗaɗe aƙalla tiriliyan 1 da biliyan 200 a wannan shekara ta 2013.
Ina mai tabbatar maka wannan ba abin mamaki ba ne, don duk jami'o'in nan da kake gani, duk Najeriya babu jami'a ɗaya wadda ke da ɗakin karatu wanda duniya ta aminta da shi. To, muka yi wannan alkawalin cewa waɗannan Duk jami'o'in Najeriya, ina mai tabbatar maka babu guda jami'o'in gwamnatoci na gwamnatin Najeriya.
Duk jami'o'in Najeriya?
Ga abin da tsarin duniya ta sharɗanta na abin da ɗakin karatu zai kasancewa, standard library. Lallai babu jami'a guda wadda da shi. Shi yasa kake ganin muna yaye ɗalibai rubabe-rubabe. Wasun su, rabin su suna karatu cikin aji, wasun su a waje. Wuraren da muke gwaje-gwaje kuma su kusan kayayyakin ma sun zama sun tashi aiki, sannan an kasa bashe su. To mun yarjejeniya da gwamnati cewa abin da za a yi, waɗannan kuɗaɗen ba za a iya biyan su lokaci ɗaya ba, amma mun aminta a biya su cikin shekara 6. Shekara duk a basuwa biliyan 100, biliyan 200, har da an ka biya. Muka sake zuwa kuma muka yi yarjejeniya da gwamnati cewa muna bin bashi na wasu haƙoƙinmu da ake cewa a Hausance earned academic allowance. Aiki ne wanda an ka sharɗanta a dokance cewa idan ka yi aikin da ya wuce zimma abin da an ka sharɗanta maka, to sai an biya ka excess, kamar abin da ya wuce haka nan. Tun shekara ta 2009 zuwa yanzu, ina gaya maka waɗannan kuɗi ɗin nan ba a ba musu ba. Akwai jami'o'i zai yawa waɗanda aka biya rabin albashi, jami'o'in jiha. Wasun su maguntaccen albashi ake biyan su. Ina mai tabbatar maka har zuwa yanzu akwai waɗanda suna biyan bashi na wata 9, wasu bashi na wata 12, wasu wata 14. Muka yi alƙawari da gwamnati cewa za a biya. Sannan mun zo mun yi rajista na kamfanin fensho. Lokacin da ake wannan registration ɗin ana biyan kuɗi na karo-karo naira miliyan 150. Da aka kawo gare mu ƙungiyar malaman jami'a aka ce sai mun biya biliyan 1. Muka taci kan muka haɗa kuɗi muka biya. Shekara 6 zuwa yanzu license ma ba a bamu ba. To, duk waɗannan abubuwa suka samu muka yajin aiki na shekara 2013. Aka yi yarjejeniya, aka ce to abin da kenan za a ci gaba da aiwatar da duk waɗannan abubuwan. Ina mai tabbatar maka shekara ta 2015 ba a yi ko ɗaya ba. Shekara ta 2015 muka zo, wannan gwamnatin tana sabuwa, muka shiga yajin aiki November. Watan Nuwamba muka shiga yajin aiki na sati ɗaya. Aka zo aka zauna da mu, aka ba mu haƙuri. Muka sake komawa cikin watan Nuwamba shekara ta 2016. Muka sake shiga yajin aiki cewa to an ba mu haƙuri, a zo a yi yarjejeniya. Aka zo aka yi yarjejeniya, ita gwamnatin da kanta ta faɗa cewa akwai uzuri na wannan lokacin, amma dai ta tabbatar da ba a yi daidai ba. Amma a zo a sa hannu ga abin da aka ce ma memorandum of action na yadda za a aiwatar da waɗannan abubuwan. To ina mai tabbatar maka cikin abubuwan da ma muka yi alkawali ga lokacin cewa mun fahimci Najeriya kasafin da ake basuwa na budget, abin da duniya ta sharɗanta na cewa ga abin da ya kamata a bai ga abin da shafi sha'anin ilimi, akalla kashi 26 na budget ɗin. To mu ko kashi 10 ba mu samu. Tun shekara ta 2011 da muka samu kashi 11. To ina mai tabbatar mata ga tarihin kasafin budget ɗin da aka basuwa, ba a taɓa ba ilimi kashin da ya kai 10 ba. Abin ban mamakin mu, shekara ta 2018 ɗin nan, sai aka zo ma kashin da aka ba mu bai ko kashi 7 bisa ɗari. To mun yi waɗannan yarjejeniyoyin da cewa za a gudanar da su su fara aiki 1 ga watan shekara ta 2017. To ina mai tabbatar maka har zuwa yanzu dai babu wata magana. Mun yi lallaɓa, mun aika takardu, mun yi biya, mun kuma yi bayani, mun jawo kunnun ita gwamnatin. To ba a ce mana ƙala ba. Muka zo muka zauna, muka ga cewa alƙawali ne muka ɗauka da jama'a cewa za mu ba ɗiyansu a ilimi yadda ya kamata. To wannan ilimin mun ga alama yana da shi baya. Ita gwamnati sai ta samu mana wani wanda bai da kishin ƙasar nan a matsayin shugaba, wanda zai zama shugaban kwamiti na wannan yarjejeniyar da za mu yi da gwamnati. Shi wani mutum ne wanda ake ce ma Dr. Wale Babalakin. Mutum ne yana da aƙida na cewa ita gwamnati ba ta iya ɗaukar sha'anin ilimi. Saboda haka ga nashi tunani shine ya zama dole uwayen yara da yara su tashi su yi ma kansu domin su biɗan ma kansu ilimi. Abin da aka ce ma privatization of public universities. Shi ya yarda cewa a sauwaƙar da jami'o'in gwamnati su koma cewa na jami'o'in da sai mutum ya biya da kai ne.
Sa'annan zai iya yi ma kanshi karatu. Ya yarda cewa a kawo abin da aka ce ma tuition fee. Ɗalibi sai ya biya 400,000 ko 500, 600 daga shekara, sannan shi biɗa maka ne ilimi. Muka tambaye shi, to ina za a samu waɗannan kuɗi? Da ya ce to ai za a kafa wani banki da aka ce ma Education Bank. Shi bankin zai ba ɗalibi wanda an da sa'a, ya bashi bashi na kuɗi domin ya yi karatu. Idan ya yi karatun ya ƙare, sai a anshi takardu ne a aji, sai ya samu aiki, ya ci gaba da biyan waɗannan kuɗin sai sanda ya biya su. To mun zauna mun ga cewa lallai alƙiblar ita gwamnatin, idan ta aminta da abin da wannan bawan Allah ke son ya kawo, don shi zai koma daga baya ba ta shawara, shi ya wakilinta. Idan mu amince haka, lalle sha'anin ilimi ƙasar nan zai samu matsala. To ka haka muka sake koma yajin aiki da ya ce lalle sai an tattauna waɗannan matsalolin kuma an yadda su, sa'annan za mu dawo.
Dokta, ku malaman jami'a ne, amma da muna magana kuma ka ɗauko magana cewa wai babu wani abu sai yajin aiki. Ba ku tunanin matsayinku na malamai masu tunani waɗanda suna ƙwaƙwalwa harkar karatu, a ce ku za ku iya samun wasu hanyoyi wanda za ku iya jawo hankalin gwamnati ba sai kun sa ɗiyan talakawa cikin matsala ba?
A ai babu matsalar da take ka ci amanar ɗan talaka ɗin, ka ɗauke shi ka ba shi ilimi ba ilimin da ya kamata ba. Kana kallo yanzu idan ka yaye ɗalibi ya zo ya ƙare digiri ko ka zauna, za ka yi mamaki abin da zai hito cikin bakin shi saboda ilimin da an ka ba shi bai gasu ba. Kana kallo yanzu sabon likita idan an ka hidda shi, idan an ka ce ya taɓa ka, ba za ka yadda ba, sai an daɗe ana koya mishi abubuwa waɗanda ba can ya karanto su ba. Mun dawo muna karanta da ɗalibai da kai, abu ya zama kamar dabo. To wanda muna ganin cewa shi yaji aikin nan da ka gani makami ne na ƙarshe. Muna da makamai zai yawa da muke amfani da su wurin lallaɓa gwamnati.
To Waɗanne kun kai?
Kaga muna amfani da abin da ake cewa political tool. Political tool shine mu zauna mu ba da shawara, mu zauna idan mun tura matsala kuma mu ba da mahitarta, ga hanyar da ya kamata a shawo kan wannan matsala ba tare da an wahala ba. Waɗannan ina mai tabbatar maka duk waɗannan abubuwan da sun ka shigo, ba wai mun zauna ɗaya mun gaya ma gwamnati cewa ga hanyar da ya kama, ga matsalolin da muke da ba. A'a, mun faɗa mata ga hanyoyin da a matsayin na masu ilimi, hanyoyin da ya kamata a bi domin a shawo kan waɗannan.
Ba misali.
To muƙaddara akwai lokacin da gwamnati ta ce muna ba ta da kuɗin da za ta iya tallafa ma ilimi, ya za a yi a samu kuɗi? Muka ce mata to abin da ya kamata shine a ɗauki kashi 5% na duk ribar da kamfanonin da ke aiki Najeriya sun kaci da kuma sauran ma'aikatan ne waɗanda ke kawo kuɗi. Wannan shi kawo abin da aka ce aka assasa abin da aka ce ma Education Tax Fund. Daga wannan Education Tax Fund ne aka samu biliyoyin kuɗi suka taru. Sai muka fahimci cewa to mun kawo, amma wurin aiwatar da kuma wannan sha'anin ilimin ɗin kuma ana badakala, ana amfani da waɗannan kuɗi da ana kashe su ba da ya kamata ba. Muka ce to yanzu abin da ya kamata a yi shine a raba, a tsame mu, tunda mu muka kawo wannan idea ɗin. To a cire mu, aka cire mu, aka hidda wannan abin ce TETFund, Tertiary Education Fund. Wannan fund ɗin shi ke taimaka ma, ina kan tabbatar maka kusan kashi 80% na duk ci gaban da kaga jami'o'in Najeriya sun samu da kwalejin ilimi da polytechnics ɗin da ke Najeriya, duk ya hito ne ta wannan asusun da ya hito ta hanyar mu karan kanmu ASUU ɗin.
To ashe gwamnati na jin shawara kuma ta yi amfani da shawara.
A'a, ai abin da kenan, ita gwamnati mafi yawanci takan ɗauki shawarar mun ta yi amfani da shi, ta tsame ta yadda kanta wani wuri. Sannan idan an zo wurin aiwatar da wannan abin ta hanyar da zai ba ilimi inganci, to ba za ta yi ba. Sai dai ta siyasantar da shi. Ko wannan asusun da nake gaya maka da ake ce mata TETFund, yanzu idan ka ji siyasoshin da aka ta'allaka da shi za ka yi mamaki. To mu mun fahimci cewa iyaka gwamnati sai dai ta yi amfani da mu, ta ɗibi ilimin mu, sannan idan tashi wurin aiwatar da abubuwa ta yi watsi da mu.
Dokta, a jami'o'i dai jami'o'i ne kuma duk duniya akwai su.
Sosai.
A ka kawo misalin jami'o'in wasu ƙasashe.
Sosai.
Su ma mutane suna ganin kamar ku abin da wasu jami'o'i kai, kamar malaman jami'o'i kai wani wurare, ku ba haka ku yi ba. Kusan ma ana ganin ku kun zama ci ba kwanci, saboda iyaka ku taho ku karanta suwa ku anshi albashi, ba a ganin abubuwan da kuke kawowa domin ci gaba.
To ina ganin kamar dai kila duk wanda ya wannan bayanin bai san Kila yadda ya sha'ani na yadda ake gudanar da jami'a ke ta ba.
Duk wani ci gaba da aka gani duniya, malaman jami'a aka kawo shi.
Ina mai tabbatar maka duk ci gaban da ka gani Najeriya ga ta hanyar ilimi ya hito. Sannan ilimin nan daga malaman jami'a ya hito.
Menene da mi da mi kuka ƙirƙiro domin ganin cewa abubuwa, misali matsalar ga ta rashin kuɗi ko da wasu matsaloli na rashin lafiya da wasu matsaloli sun ka shahi ɗan adam da kuma mutane, shin mina na kuka hito da su kuma?
To, bari in faɗa maka wannan.
Saboda muna jin cewa duk abin da an ka taso a ce jami'ar wata kaza ta wata ƙasa ta hito, in ga matsala abin ga, wato muna ganin cewa ya kamata a ce kowa ɗan Najeriya ya ba nashi kaso. Soja ana ba shi kuɗi ba don yana isa ta ba, ya taya yaƙi a kashe shi ya dawo. Balle jami'a da zamanto cikin ɗakuna kuke kuna abin, amma ko shi kuɗi sai da ƙara kuɗi, amma ba ku kawo wani abin ci gaba.
To, ina mai tabbatar maka rashin ci gaban ƙasar nan ya ta'allaka ne da yanayin ingancin iliminta. Idan ilimin nan bai da inganci, to ci gabanta ba zai tai ko ina ba. Sannan ingancin ilimin nan shi karan kai ne ya ta'allaka ne da irin mai da hankali ita gwamnatin ta yi da wurin tabbatar da cewa ta yi amfani da wannan ilimin. Wasan iyakar research ɗin da muke mu hidda matsaloli mu kawo mu gwamnati ke karɓa. Yanzu ƙasashen da kaga sun ci gaba, irin ƙasashen America, Ingila da sauran ƙasashe, ina mai tabbatar maka sahitu suna nan sun sa da ido su gani mina ne malamin jami'a zai yi shi su a matsayin sabon gwaji na abin da ya to da shi, su ɗauka zai su yi amfani da shi. Wa ya san iyaka abubuwan da zaka zo cikin jami'a muka gani waɗanda an kai ana ƙare ga suna aji, gwamnati ba ta da buƙatar da su kuma ba ta amfani da su, saboda mun siyasatar da ilimin shi karan kanshi. Yanzu idan na zo a matsayina na mai ilimi na kawo shawara, abin da za a fara kallo na shi, ina ne hito, arewa ne hito ko kudu, sa'annan kuma musulmi nake ko kirista nake, ko jam'iyyar PDP nake ko APC. To waɗannan abin da muke cewa primordial sentiments sun taimaka wurin kawo matsaloli ga kalin ko oho wa ita gwamnatin ke yi wurin ɗaukar sha'anin ilimi. Mu da muka ba da shawarar cewa ya kamata aƙalla a ba da kashi 26 ga budget ɗin, kasahin budget ɗinmu a ba ilimi shi. Idan aka ba ilimi shi kuma sharɗanta daga abin da ya kamata a yi, abin da shi kai mutane makaranta su yi karatu, samar da ɗakunan karatu, samar da labarai da ya kamata da sauransu. Idan ka je labararin mu yanzu kana gani duk da littattafan da za ka karanta mahiyawanci duk an shahe su.
To, malamin jami'a, a ko shi kaga ku kuna magana harkar jami'a, ita kuma gwamnati kila tana tunanin a noma, rashin lahiya da sauran wasu abubuwa. Ba ka ganin cewa idan kuka ce haka za a yi, ba ku yi la'akari da kila wasu abubuwa da ita ma gwamnati ke tunani ba?
To ai idan gwamnati tana maganar noma, ina noman zai hitowa shi inganci in ba wani ilimi ba?
To ina abin da kun ka hissuwa wanda zai
Ai ko gwamnati an ta'allakar da mu'amalar mu da cewa ba ta amfani. Ta je Faculty of Agriculture mu, ta je Institute of Research mu na Agriculture, ta ɗibi ilimin ta gani idan za ta kashe ma kanta kusan biliyan 100 ga abin da shi harkar noma. Idan ta zo ta yi amfani da ilimi, ina mai tabbatar mata za ta kashe ƙasa ga kashi 10 na waɗannan kuɗaɗen kuma ba tare ta wahala ba. Abin da ya sa gwamnati ke wahala, saboda ba ta amfani da abin da ilimi ya bayar ga abin da zai iya sauƙaƙa da al'amari. In tana magana harkar lahiya, ta koma ta ingantar da ba da ilimin nan ga abin da shahi lahiya, ta hidda likitocin da ya kamata su yi amfani da ilimin nan nasu sauƙaƙa da al'amari. To idan ai haka nan da ina gaya maka al'amura za su sauƙa. Babu sector guda a Najeriya nan da za ta iya tayar da kanta ba tare da ilimi ya tallafa mata ba. Sannan kuma wannan gurgucewa waɗannan sauran sektocin da ka gani, saboda gurgucewar ilimin ne. Ilimin ne shi ya gurguntar da waɗannan sectors ɗin, kuma idan ba shi an ka dawo an ka ɗauka ba, ina mai tabbatar maka sai dai a yi ta soki burutsu, babu wani abin da zai iya faruwa.
Shin kana labarin cewa wannan yajin aiki misali ya shahi makarantun nan gwamnati, bai shahi na masu zaman kansu ba ko?
Sosai.
Ka labarin cewa kuma wannan yajin aiki da ake yi a Najeriya ake yin shi, kuma waɗannan ɗiyan talaka yawanci suna a ciki, ɗiyan masu kuɗi da masu mulki kila suna can ƙasashen waje suna karatu.
Haka ne. Haka ne.
E to ya kake gani, ya kuke wai iya a ƙoƙarin sulhunta tsakanin wannan tsayin daka da kuke yi kullum na wannan yajin aiki da kuma tunanin ɗan talakawa waɗanda annan Kuna misali, maimakon ya ƙare shekara 5, ya yi shekara 10 yana karatu.
Yi to abinda annan ai gara ya shekara 10 shina karatu shi samu ingantaccen ilimi da shekara 5 shi ta da ilimin da bai kamata shi ta da shi ba. Sa'annan na biyu, wato an sharɗantar da mu'amalar mu da gwamnati shine ga cewa ba ta sauraron mu sai mun yajin aiki. Da ta saurare mu, ina ganin bai kamata a ce mu yi wanga yajin aikin ba. Da gwamnati na aminta ta saurare mu kuma ta yi wani da abin da mun kawo mata a matsayin shawara, to magana yajin aiki ba zai ko taso ba. Wato da zamanin mulkin sojoji zuwa mulkin farar hula, wato abin ban takaici shine 'yan siyasa da sauran kuma waɗannan an makarabayan gwamnatin ba sa ɗauka abu da mahimmanci, lalle sai an ɗauke shi da tsauri. To shi yasa mafi yawanci ko sha'anin tsaro da ka gani da sauransu, ai sai da abu ya caɓe sa'an kaga an mai da hankali. To ko yanzu haka idan ka ga gwamnati ta mai da hankali, to sai mun yi wannan yajin. Yanzu an kira mu ai shekaran jiya an ce mu zauna. Wannan abu shi muka yi ta biɗa duk inda aka yi, to a zauna a saurare mu ai bayani, amma ba a yi ba sai da muka yi yajin aiki. To kamar ita an ma'amalantar da abin cewa Ba ta jin wani yare, kamar da ke faɗi cewa ita gwamnatin ba ta jin wani yare face sai an buga tambarin yaji sa'an nan sai ta jiyo.
Ba ba ta jin wani yare.
To kuma wannan abin yana da matsala, saboda a duk lokacin ta yi shiru ta yi halin ko to abubuwa suna nan suna taɓarɓarewa, ana na ana ta tahiya. Waɗannan jami'o'in da kake gani ana assasawa na private, yana mai tabbatar maka ba ƙaramin illa suke kawo ma ƙasar nan ba. Saboda mu a lokacin mu, ina mai tabbatar maka mun san yara ba za su tashi aji ɗaya, aji biyu zuwa aji uku ga abin da sha'anin ilimi. Duk da yana rubabe rubabe ga wurin mu gana mu tunani, yaran nan sai su kasa karatu don sun gaza, ba su iya. Musallame su su tahi su shiga waɗannan jami'o'in da kake gani su kare da first class, su hito kuma ka zo ka zauna da su ka yi mamakin ko ɗan aji biyu, aji uku ba zai iya ba da ilimin da sun ka bayar ba.
To, Dokta, muna son muna tattauna akan wannan matsalar ta yajin aiki da kuma yadda ta shaye da ke shafar a arewacin Najeriya. Na tabbata matsayinka na malamin jami'a, ka san wannan abi akwai wannan gibi tsakanin kudu da arewa. Ya ake kallon wannan yajin aiki na da kuma ci gaban arewacin Najeriya?
Ba mamaki, in gaskiya za a faɗa, wannan yajin aikin zai yi taɓa arewa bisa kudu. Saboda ga abin da ya shahi assasa jami'o'i ma, kudu suna da jami'o'i isasshe, suna da waɗannan private university da aka faɗa isassi, suna da harka abin da ya shahi sha'ani na tattalin arziki sun ɗara mu, suna ima kansu kai kansu ƙasashen waje, ɗiyansu mai yawanci suna da ƙarhin da suka iya ima kansu. Mu kuma nan mun ta'allaka ne gwamnati sai abin da an kai, sai kuma siyasa idan Allah ya taimaka wani ya taimaka. Babu wani inda mutane 'yan arewa sun kame da hankali irin ga jami'o'in nan na gwamnati. To a duk lokacin da an kare su, duk da an kai to a tarihi, ai sha'anin ilimi na kudu yana gaba da na arewa nesa. Sa'an nan duk lokacin da an kare waɗannan jami'o'in, to muna ƙara zuwa baya. To abin ban mamaki shine shugabannin mu duk inda aka yi to 'yan arewa ne. Kusan sau da yawa idan ka tsara tsarin mulkin Najeriya, 'yan arewa ne suka yi ta mulkin. Sa'annan na zata za su yi la'akari da irin waɗannan matsalolin, su mai da hankali na ganin cewa an assasar da ababen da za su iya taimaka ma ita karan kanta arewan, da idan waɗannan abubuwan sun faru, ba mamaki ita arewan tana da wani hurumi inda za ta iya tsayawa. Yanzu muƙaddara nan jiha ba mu da, a jihar Sokoto muƙaddara ba mu da jami'a private ko guda. Amma ina mai tabbatar maka akwai jiha da ke da private university guda kusan takwas ko tara a kudu. To gaskiya wannan abin yana kawo cikas sosai ga ci gaban ilimi a arewa. Sannan ya zama dole su mutanen arewa ɗin, 'yan siyasa da waɗanda ke mulki, su kalli wannan abin, su kuma dawo su zauna ga teburin shawara na ganin cewa sun ba da tallafin da ya kamata a ce an taimaka ma arewa ta hanyar da za ta iya shawo kan matsaloli irin waɗannan idan sun taso. Lallai tabbas yajin aiki yana kawo ma arewa matsala sosai.
To, ga lokaci suna tafiya kuma ga matsalar da mun ɗauko, amma dai duk da haka mu damuwanmu shine arewa da kuma kamar abin da ka yi bayani. A shin wai wani irin wani mu muke kallo wannan abin da kuka faɗi, kun faɗi cewa sai an kashe wasu tiriliyoyin nairori, za ku jira ne Sai radda an gaba wannan ko kuma akwai wata mahita wadda za mu samu sassauci?
A mun sa ai triliyoyin nan da mun ka faɗi, mun raba su gida shidda, biliyan 200 ne. Biliyan ɗari biyu kowace shekara.
To amma ba shi To ashe kwanan baya gwamnati ba ta ce ta haɗa wasu kuɗi akan ku ba?
A cikin biliyan 200 ɗin nan na kowace shekara, idan ka auna da shekara ta 2014 zuwa 2018 yanzu, shekara 5, to suna ya haɗa sun zama tiriliyan guda ta ba da biliyan 20. Biliyan 20 ɗin ga araba ma jami'o'i kusan 100 da wani abu da ke Najeriya, cikinsu a samu musu kayayyakin aiki. Waɗannan kuɗin ko Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ba su isa, balle a ce a raba ma duk jami'o'in da ke Najeriya duka. Sannan ba ma ba shi ba ne wato.
Yanzu dokta, me za ka ce ma uwayen yara wannan suna kallon ka kuma suna ganin, suna ji, suna ganin a karatun ɗansu na ci baya?
Eh, abin da zan gaya musu shine ba ci baya ba ne, sai sun yi hankuri. Mu dai a matsayin mu na malaman jami'a, ina mai tabbatar maka duk Najeriya babu malamin jami'a guda da kai ɗauka cikin albashi ne shi ɗa ne waje. Nan muka karantarwa, ɗiyanmu nan suke, nan suka ci abinci, nan mun ka dogara. Sa'an nan mun yi tsaye akan cewa sai a inganta da ilimin nan. Yaji bai da daɗi, amma in kaga an shige shi, to abu na wanda ya kai ko a gidan mutum an ka ce mata shi ta yaji, to lalura ta ya zaki. Balle a ce ga abin da shiga mu karan kama abu ne wanda yana shaho aikin mu, ana tsaye da albashin mu, yana shaho mu, mu karan kama yana shaho ɗiyan mu. Su yi haƙuri cewa wanga yaƙin ne muke yi domin mu ceto ɗiyansu da ɗiyanmu daga ƙangin waɗannan da ke ganin cewa sai an assasa musu cewa an ɗauke ma gwamnati wannan haƙƙin da an ka aza mata a constitution cewa na ta ba da ilimi, cewa sai an jaye iyayen yara sun ɗebo. Yanzu idan an ce nan arewa yaro shi biya naira 400,000 ko 500 ga shekara, ya kake tsammanin ilimin zai kasance?
To, dokta, mun koro wannan abi, amma dai lokaci ya muna, kila sai mun sake baɗarka don mu ci gaba da wannan tambaya. Masu kalmar sauran mu, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, inda yau muka tattauna akan matsalar yaje-yajen aiki na malaman jami'o'i, inda muka tattauna tare da Dr. Abubakar Sabo, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar malamai ta wannan makaranta ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Dokta, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Ranar wanka.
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 Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe.